Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 35, wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ga waɗanda suke so a karanta musu littafi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Mun gode sosai. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka gaya muku tun mutuwar Safwan, Zike tausayin Safuwa ta kuma yi alkawarin zama da ita tsakani da Allah. Haka ita ma a ɓangaren Safuwa. A tare suka yi ta hira su ukunsu, Suwaid da Safuwa, sai tsokanar Zee suke ta yi. Wai bebin cikinta ya sa ta yi ƙiba. Ita kuma duk duniya ta tsana a ce ta yi ƙiba, sai ɓata fuska take kamar za ta yi kuka. Sai da suka ga da gaske kukan za ta yi ne suka ƙyale ta. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, zaman lafiya Zee da Safuwa suke, ba kama hannun yaro, amma kowacce kishinta na nan. Idan ya motsu musu, Suwaid ba ƙaramin wahala yake sha wajen rarrashi ba. Ta fannin Musti kuwa da wayo da dabara ya samu ya ƙulla ƙawance da Karsa. Wani irin sabo suka yi har na ban mamaki, yayin da Abdul ma ya samu ya shawo kan Mimi da ƙyar. Kuwaisa da Sayyada sun shiga watansu na haihuwa, kullum Safuwa na maƙale da su saboda zumuɗi. Lubna, Zee da Kadisa kuma suna watansu na 6 ne. Sosai Suwaid yake damuwa da rashin samun cikin Safuwa, ganin haka ita ma take ƙoƙarin ɓoye nata damuwa. Yau ma yana a ɗakinta ne, bayan ta gama komai ta wuce ta same shi yana aiki a laptop. Zama ta yi a gefensa ta haɗa hannunsa na hagu da nata, ta kwanta da kanta a kafaɗar shi. Kissing ɗin kanta ya yi a hankali yana murza hannunsu da ke haɗe ya ci gaba da aikin da yake. Bayan ya gama ne ya yi wanka ya zo ya same ta kwance kan gado ta zura silin ido. Hawaye na zariya a kuncinta. Cike da tausayinta ne ya ƙarasa ya janyo ta jikinsa ya ƙanƙame. Abinka da mai jiran kaɗan ta sake. Ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Kuka ne take mai cike da abubuwan. Kukan rashin ɗan uwanta, kukan rashin samun cikin da bata yi ba har yanzu, da kuma kukan tausayin Kadisa. Sai da ta mai isarta ne ya zame ta daga jikinsa ya haɗa hannayensu gaba ɗaya ya soma yi mata nasiha. Sanda ta saki ranta ne ya miƙe ya shirya ya kashe musu wuta, ya ja ta suka kwanta. Bayan sun kwanta ne yake raɗa mata cewa, "Insha Allah mai fulawa, yau zan yi miki ajiya a cikin cikin nan naki dai." Murmushi ta kawai ta kare fuskarta. A haka ne suka lula duniyar ma'aurata, da ke ya san duk ta hanyar da yake bi da ita cikin kwanciyar hankali. Ƙarfe 3 ta farka don yadda ringing ɗin wayarta ya dame ta. Ganin Haidar ke kira ta nemi baccin da take ma ta rasa. Kafin ta kai da ɗagawa wayan Suwaid ma ta hau ringing, miƙewa ya suka ɗauka a tare. A tare cikin sauri kamar haɗin baki ne duk suke cewa, "Alhamdulillah, me aka samu?" Su kansu sai da suka ba kansu dariya. Baby girl aka yi replying kowannensu kamar haɗin baki. Kyakkyawan ajiyar zuciya suka sauke cike da tsantsar farin ciki suna taya su murna. Har Suwaid da Sayid suka gama ita bata gama ba, sai tambayoyi take ma Haidar ɗin. Kamar ta shiga wayar ta gano bebin. Duk a nan kallonta yake yi cikin so da ƙauna. Shi ma yana ta mata addu'a a cikin zuciyarta.
Allah ya ba ta ita ma nata yaran. Har ta gama wayar bai sani ba, tsaba yadda ya shagala da kallonta, jin saukar numfashinta mai ɗumi ne a wuyansa. Ya sa ya lumshe ido, tsigar jikinsa na tashi. A nutse ne ya riƙo zarazaran 'yan yatsunta da suka sha adon jan lalle da ya marun gwanin burgewa, yana jin wani mugun mugun santa yana ratsa shi. Cikin muryarsa ne mai daɗi yake cewa, "Yadda kike kyakkyawan nan, ina fatan 'ya'yanmu ma da za mu haifa su kasance ma sun fi ki kyau." Allah sarki, nan take kuwa idanuwanta suka ciko da hawaye. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa tana ƙoƙarin danne masifaffen kukan da ya taho mata. Duk yadda ta so hakan ya faskara, kawai ta sanya mishi kuka. Jiki a sanye ya jawo ta jikinsa suka faɗa gadon. A nan ne yake ta rarrashinta don ya san yadda take mugun son ta ga ita ma ta haifi 'ya'yan nata. Sai da suka gama nutsuwa ne ya ɗauke ta suka wuce toilet suka yi wanka. Bayan sun kimtsa ne ya ja su sallah. Duk abubuwansu na al'ada da suka saba suka gabatar sannan suka fice. Zina zaune a babban falo suka fito suka wuce duka. Gidan Sayid suka soma shiga ita da shi, har rige-rige suke. Kowa ya ce shi zai soma ɗaukan bebi. Zai kuwa saboda yanayin nata a hankali ta bi bayansu. A falo suka zauna, Safuwa ta shige ciki. Saboda ita ta matsu ta ga 'ya'yan nata. Cak ta tsaya ganin yadda Sayid ɗin da Sayyada suke wani mahaukacin kiss. Ya sun rage saura kaɗan ma ya rage bebin ta faɗi, ta yi saurin taro ta don da alama sun mance a duniyar da suke. Kukan da ta tsala ne ya sa gaba ɗaya suka saki juna ba don sun gaji ba. Wani mugun kunya ne ya kama Sayyada. Ta soma gyara hannun rigarta da ya yo ƙasa. Sayid kuma sosa ƙeya ya soma yi kansa a ƙasa yana haɗo kalmar da zai faɗa. "Ku yi haƙuri da katse ku," kawai ta iya faɗa. Ta juya sumsum tana jijjiga yarinyar da take kuka ta yi waje. "Ka ga yanzu duk kai ka jawo," cewar Sayyada tana turo baki tana buga ƙafa kamar wata ƙaramar yarinya. Me yake nufi da haka? Ai yanzu ka ga dole ka dinga yin haƙuri saboda gidan ba namu ba ne. Ya dawo gidan mutane kuma kowa shigowa zai dinga yi. Sai kana haƙuri yanzu ga shi ka sa ta gan mu. Shi dariya ma abin nata ya bashi kawai ba tare da ya faɗi komai ba. Ya san in dai ya magana kan ɓata mata rai zai, amma ita kanta ta san bai kamata za ta shigo ɗakin ma'aurata ba. Murmusawa ya ta gefen baki cikin tsokana ya ce, "To shi kenan, ni yanzu bari na fita tunda korata ma kike yi." Ta ce, "Ai kam dai gwanda ka fita saboda kar yaya Suwaid ya shigo shi ma ya gan mu haka." Tausayi ne ya bata jin yadda ya marairaice, amma tuno da wahalar da ta sha jiya ya sa ta yi saurin ƙarasa ture shi ta miƙe. Hanyar ficewa ta yi tana takawa a hankali, sai da ta kai bakin ƙofa ne ta yi mashi gwalo ta gudu. Murmushi kawai ya sake ya adjusting ɗin rigar shi ya gyara kwala ya bi bayanta. Jiki a sanyaye Safuwa ta fito. Tana jijjiga bebi. Bata ji daɗi ba a yanayin da ta shiga ta kansu. Kallon tsanake Suwaid ya mata ya hango kishi tsantsa ƙarara a cikin idanunta. Take gaba ɗaya annurin fuskarsa ya kau. Wani bala'in haushinta ya mamaye shi. Me yasa a koda yaushe take jin kishi ne a kan Sayid? Shi in dai ana son a ga fushinsa kuwa ta yi hakan. Binta da wasu irin kallo ya a tsorace ta ƙaraso ta zauna a gefen shi. Jiki na rawa ta miƙa masa bebin. Ɗauke kai ya yi kamar ba shi take miƙa ba jin alamun buɗewar ƙofa. Ta yi saurin cinye ƙwallarta da ta tara mata a idanuwanta. Zikan mamaki ne ya kusa kashe ta. Don ita kam ba ta ga abin da aka yi masa ba, da gaba ɗaya yanayinsa ya canja a nan take. Tana wannan tunanin ne sai Yada ta ƙaraso ta gaishe da Suwaid da Zee. Ta miƙa Safuwa hannu suka gaisa.
Amma gaisawar dai dukansu ba har ciki ba, hakan ya sa zuciyar Suwaid ya sake hasala. Daurewa ya soma yaƙi don kar Sayid ya fahimci halin da ake ciki. Sai dai ya makaro don tuntuni fuskarsa sam ta nuna. A wai me yake damun ka ne? Gaisawa suka yi, daga nan aka shiga hira, wanda rabi Sayid ne Zee da Sayyada suke yi. Sayyada ma daurewa kawai take, Sayid kam tuni ya ware abinka da namiji. Sai da Safuwa ta shirya ran zai ɗauki bebin sannan ya ɗauka, amma ba daga hannunta ya karɓa ba, don ya baƙanta mata. Ta kuwa ƙunshi baƙin ciki, tana kallon yadda ya ringa wasa da hannun Zee kafin ya karɓi bebin. Sun ɗan jima kafin su miƙe su wuce gidan Haidar. Turan kafa da zumuɗin son ganin bebin ta nema ta rasa, don wata irin salaha ta zama nan take. Ga shi ita kanta ta kasa gane me ta yi mishi da ya koma mata haka. Haidar ma ya yi mamakin ganin ta haka, tuno shirman da ta rinƙa tafka masa ɗazun. Baby, kina lafiya kuwa? Ya tambaye ta. A rikice ne ta amsa, ba komai. Kallon Suwaid ya ga yadda ya haɗe rai yana wasa da bebin, sannan ya dawo da kallonsa gare ta. Hawayen da ya zubo mata ne ya yi saurin sa hannu yana share mata. Ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka a hankali. Jiki a sanye ya zagayo da hannunsa bayanta. Tausayinta yana ratsa duk wani lungu na zuciyar shi. Sam Suwaid sai da ya ji wani ba daɗi ta dalilin kukan nata, amma kishi ya sa ko kallonsu ma bai sake yi ba, sai dai sosai kukan da take yake hargitsa shi. Kafe shi da ido Kuwaisa ta yi tana son fahimtar yanayinsa, amma sam ta kasa. Da ƙyar ya samu ne ya rarrashe ta ta yi shiru. Suwaid ya miƙa mata bebin. Garin ta karɓa hannunsu ya ɗan haɗe, ya yi saurin janye nashi, kamar wanda wuta ta ja. Sababbin hawaye ne suka zubo mata ganin yadda ya sa hanki yana goge hannun shi. Tausayi ta ba Zee da Kuwaisa don a kan idonsu aka yi komai, nan ma sun ɗan jima kafin su yi sallama su tafi. Riƙe hannun Safuwa Zee ta yi, suka yi tafiyarsu abinsu suka bar shi. Har fat nata ta raka ta ne ita ma ta wuce nata rai ba daɗi. Miƙewa ta yi ta wuce kicin don haɗa lunch ganin ɗaya ta kusa. Sai wajen ƙarfe 2 ne ta gama ta je ta jera a dining ta babban falo don tare suke cin abinci yanzu. A gajiye ta samu da ƙyar ta gyara kicin ɗin nata, ta wuce ta haɗa warm water ta gasa jikinta. Ba ta ɗau lokaci ba ta fito ta yi applying ɗin simple makeup, ta zura baƙar dark blue Arabian gown ɗinta da ta yi mugun karɓarta. Hijab ta zura ta soma sauke farali sannan ta cire, ta ɗaure kanta da wani blue veil ne. Ta yi kyau sosai da ita. Zee ita ma tuni ta yi wanka ta canja. Murmusawa Safuwa ta yi ta ce, "Maman baby, bari na je na kira shi." Wa fa ta tambaye ta cike da rashin fahimta. Amirul Kalbi mana, ta faɗa. Dariya Zee ta yi ta ce, Allah Fulawa, wata rana kamar a make ki. Dariya Safuwa ta yi kawai ta sa kai za ta shiga. Zee ce ta daɗa yin dariya ta ce, haba Fulawa, wai wa za ki kirawo? Bayan wanda ya fita muna da wani a ɗaki ne? Ya fita, ta juyo ta nanata a zuciyarta cike da ƙin yarda. Ɗago da manyan idanuwanta ta yi, ta sauke a kan Zee. Ganin da gaske take ta yi saurin kawar da kanta tana ƙoƙarin ɓoye halin da take ciki. Murmushin yaƙe ta saka ta ce, to shi kenan, kar ki damu, mu je mu yi lunch ɗinmu. Wucewa suka yi ta yi serving ɗinsu a plate ɗaya. Da ƙyar ta samu ta iya yin loma biyar ta tashi. Daman Zee ta san ta ba gwanar cin abinci ba ne, shi ya sa ta ƙyale ta. In har ka ga ta ci abinci da yawa tabbata shi ya sa ta a gaba. A ranar Safuwa ta sha kuka don mutuwar Safwan sabo ya dawo mata, don shi take faɗa duka damuwarta ta rage abin da take ji. Tunda ta yi sallar la'asar bacci ya ɗauke ta, kuma ba ita ta farka ba sai magariba. Alwala ta soma yi ta yi sallah ta zauna gurin.
Tana kuka tana kai ma Allah kukanta. Tuno mafarkin da ta yi da Safwan ne ya sa ta miƙe kamar an mintsine ta, ta fito falo. Ledar ta da gani a kan center table ɗin ya tabbatar mata da cewa ya dawo. Share hawayen nata ta yi ta je ta ɗauki ledar. A hankali ta buɗe ta ga chocolate ne, ice cream da kuma popcorn. Zuba su ta yi duka a firij ta cire hijab ɗinta tana ƙoƙarin shiga kicin Zee ta shigo. Da fara'arta ta ƙara sunan Zee ɗin ke shaida mata ya ce kar ta yi dinner ya musu take away. Cikin kaɗa kai kawai ta amsa ta ɗauki hijab ɗinta ta mayar. Ficewa Zee ta yi ta isa. Ita kuma ta wuce ɗaki ta buɗe sabon babin kuka. Take kuwa zazzaɓi mai zafi ya rufe ta da ciwon kai. Ko sallar isha'i ma a daddafe ta samu ta yi. A nan kan sallayan ne ta kwanta jikinta na ta rawa gwanin ban tausayi. Can kuwa gajiya da jiranta suka yi. Zee ta miƙe da niyyar kirawo ta su ci abinci ya hana ta. Ba don ta so ba ta zauna suka ci don yadda ta ga ya ɓata rai. Bayan sun gama ne kai tsaye ya wuce part ɗinsa, Zee ma ta wuce nata. Shiryawa ta yi ta zo ta same shi har ya kwanta, ta jona shi ya ƙanƙame ta suka yi bacci. Safuwa ma da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Cikin dare kuma jikin nata ya sake rikicewa ta sha kuka kamar ba gobe. Har bacci ya sake ɗauke ta don a kwance ma jiri take ji. Sai ƙarfe 8 ne ta farka a rikice ta miƙe ta faɗa toilet ta ɗauro alwala ta fito ta tada sallah. A lokacin ba ta dawo hayyacinta ba. Da ƙyar ta fito ta haɗa breakfast nan ma sai ji ta tuntuna ai ya fice. Kin cin abincin ta yi ta wuce ɗakinta. A daddafe ne da gaba ɗaya hannayenta cikin azabar ciwo ta ƙarasa. Haka ta kasance cikin ciwo da ƙyar ta iya taima Zee lunch ta sake komawa ɗaki. Da dare ma saƙonsa ya isar mata ba sai ta yi girki ba. Hakan da yake yana share ta har kwana ya dawo hannunta. Still kuma ba ta da lafiya amma babu wanda ta faɗa sai ciwo ke cinta. Ga wani irin rama da ta yi abin tausayi. Da daddare ne ta daure da ƙyar ta ƙimsa ta je ɗakin shi. Har sau biyu tana sallama ya yi banza da ita. A na ukun ta samu ya amsa ciki-ciki. Guri ta nema gefen gadon za ta kwanta. Kalamansa suka dakatar da ita. Za ki iya fita ne? Cikin hawayen nata ne ta goge ta ce, "Haba baby." Bai bari ta ƙarasa ba ya buga mata tsawar da ya mugun firgita ta. Kasa ko motsi ta yi ta maƙale a gun, ta toshe bakinta da hannunta don hana fitar sautin kukanta. Ya ce, "Na ce ki fita." Ya sake buga mata tsawa ba tare da ya damu da halin da take ciki ba. Juyawa ta yi da sauri jiri na ɗibanta ta hanyar fita. Sai da ta je ƙofa ne ta samu ta dafa bango da ƙyar ta juyo tana kallon shi. Ta ga shi ma ita yake kallo. Kallonsa ta sake yi kawai ta juya da ƙyar ta riƙe handle ɗin ƙofar. Sunan da ya kira ya sa ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Sai da ya ƙaraso ba ta sani ba, ta ji saukar numfashinsa a kan gashin bayanta. Lumshe ido ta yi cike da missing ɗin shi tana ci gaba da kukanta. Juyo da ita ya soma yi a hankali jiri ya ɗebe ta ta faɗa jikin shi. Ƙanƙame ta yi suka sake ajiyar zuciya. Don shi ɗin ma daurewa kawai yake shi yake hukunta ta a zahiri. Amma kuma Allah ne kaɗai ya san halin da yake ciki. Jawo ta ya kwantar da ita yadda jikinta yake. Miƙewa ya yi ta saurin riƙo hannunsa cike da azabar ciwon kai. Tana girgiza masa kai. Cike da tausayinta ne ya koma ya zauna ya ɗago kanta. Ya ɗaura a kan cinyarsa ya haɗe hannayensu waje ɗaya. Yana sauke ajiyar zuciya akai-akai. "My flower," in ta amsa tana rintsa ido. "I am sorry, kin ji, ba zan sake ba." Gyaɗa masa kai kawai ta yi don ba za ta iya magana ba saboda yadda take jin jikinta yana mata ciwo ko ta ina. Amma a zuciyarsa shi tunani yake ta ya zai fara mata magana a kan me take jin kishi a kan Sayid duk da ya kasance cewa ba mijinta ba ne. Shi babban abin da yake ɓata masa rai kenan. Wani irin kallo ne da yake binta da shi, ta fuskanci abin da yake nufin yi.
Kafin ta yi wani yunƙuri kam tuni ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Ya fi minti 5 ne yana yi mata hakan. Dama ita kam abin da take so kenan lokaci guda ta nemi rashin lafiyar nata ta rasa don abin da take matuƙar ƙauna ne. Ni kam Bilkishuwa da na fuskanci haka ne, na ja 'yan matan ƙafafuwana na bar musu wajen. Bayan kamar awa ɗaya ne na koma amma ba su haƙura ba, har wani sabon salon ma suka canja. Sun fi kamar minti 30 a haka ne kafin ya janye gefe, ya kwanta yana mai da numfashi. Ya jawo ta jikinsa a hankali ya rungume, yana shaƙar daddaɗan ƙamshin kanta. Sun ɗan jima a haka ne. Ya tashi ya shiga toilet ya haɗa musu mota ya tada ta. Ya dawo ya ɗauke ta a hankali ya sanya ta a cikin bathtub ɗin, shi ma ya joinin nata. A haka suka yi ta wasansu su kaɗai, sun ɗan daɗe ne kafin suka samu suka cuɗa jikinsu suka fito. Kowa ya taimaka wa kowa suka shirya suka kwanta maƙale da juna cike da tsantsar farin ciki. Tun daga ranar yake tattalinta, kowan kishinsa ne ma ya motsa yana ƙoƙarin ya kare gudun kar ya ɓata mata rai. Ya gwammace ya ta cinye shi a cikin zuciyar shi. A haka ranar komawarsa wajen Zee ya zo. Ranar suna zaune a babban falo ita tana chat Zee na cin fruit ya sallama ya shigo. Ƙin motsawa kowacce ta yi don ba sa son kowa ta je ta raɓe shi saboda ka a yi wani abun da zai tada musu da kishinsu. Sun gwammace in suna ɗaki ne ko ma mene ne sa mai. Amsa sallama kawai suka yi, tako a hankali ya zauna a tsakiyarsu don ya san ba wacce za ta yi hugging ɗin shi. Gaishe su suka yi suka masa sannu da aiki, sannan Safuwa ta miƙe za ta ba su waje don ba a gurinta yake ba. Saurin riƙo hannunta ya mai da ita ya ce, "Ina son na nuna muku wani abu ne." Wani abu kuma cikin mamaki. Eh mana. Cikin murna da farin ciki ne ya miƙar da su. Murmushi suka yi gaba ɗaya suka jera zuwa ƙofar fita. Da suka ga ya nufa, bai tsaya da su ko'ina ba sai parking lot. Kowacce ta kasa magana ma lokacin da idonta ya sauka a kan haɗaɗɗen 4MATIC ML50 black and white da ke nan sababbi kal a wajen. Kallon sa suka soma yi gaba ɗaya cikin alamar tambaya. Ba kwa buƙata ne ya faɗa. Har rigirgen tambayarsa suke yi, wai tamu ce? Gyaɗa musu kai yana jin daɗin farin cikin da ke kwance a kan fuskokinsu. Dama kowacce ta san kalan nata, don haka Safuwa ta wuce wajen baƙin, Zee kuma ta tafi wajen farar motar. Sai shafawa suke suna ƙaunar motocin kamar 'yan ƙauye, shi kam gaba ɗaya sai ƙyalƙyala musu dariya ma yake. Buɗewa suka yi nan suka ci karo da haɗaɗɗen sarƙa mai matuƙar kyau da tsada, a tare suka fito suka koma suka zuba masa addu'a da godiya. Safuwa da 'yar ƙwalla da haka ya ja su ne suka shige gidan nan. Kowacce ta ji alert na 1 million a wayarta. Ranar kam sun sha hira yana ta faɗa musu haka za a dinga haɗuwa. Haka za a dinga haɗuwa a nan ana shan hira idan duk suka haifa masa baby. Bayan sun gama dinner ne ya raka Safuwa ya dawo wajen Zee. Ganin yadda take sosa kanta ne ta ba shi tausayi. Murmusawa ya ce, "Zan iya taya ki?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi. Ya ɗauke ta suka wuce ɗaki. Ajiye ta yi a gefen gado ya je ya haɗa kayan wanke kai a toilet. Ya rage kayan jikinsa ya dawo ya ɗauke ta. Suka koma. Zaune da ita ya yi a wajen sink ɗin ya soma wanke mata kan a natse. Wadda hakan kuwa ba ƙaramin burge ta yi ba. Tsabar jin daɗi har bacci ya soma. Har bacci ta soma sai da ya gama ma bata sani ba. Ruwan wanka ya haɗa musu daga ƙarshe dai. Kunya ce ta kama ta da ta ga wai wanka za su yi tare. Sanya ta ciki ya yi a bathtub ɗin ya ɗau Ta ɗauka zai jira ta kulle ido ne kafin ya cire short nashi, sai ta ga akasin haka. Da sauri ta ɗauke kai ta rintsa idanu. Sai jin shi ta kawai a cikin ruwan a bayanta. Sai da suka gama wasanninsu ne sannan suka yi wanka suka fito. Ya shirya ta ya shirya shi ma suka kwanta. Hakan kan mutane ma kowa ya taya su murnar kyaututtukan da ya ba su. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya har ranar suna ta zagayo. Kwalliyar da Safuwa ta yi sai ka rantse da Allah amarya ce, haka ma Zee. Sai dai ita in ka ga ciki za ka san ta wuce amarya. Kaya kala ɗaya ne ya yi musu, kowa sai santinsu yake yi, saboda kamar ba kishiyoyi ba. Zee da Safuwa kuwa ranar suna sun yi bajinta sosai, kar ma mai gidansu ya ji labari don shi ya kama hall ɗin da aka yi sunan. Yaran sun ci suna Safiya da kuma Ummu Hani, kowa ya yi wa mahaifansa takwara. Ana kiransu Samra da kuma Sara. Taron suna ya watse lafiya, yara kuma sun yi goshi ba laifi. Raguna biyu da sa ɗaya kowa ya yanka. Granny kam ta yi musu faɗa saboda wai ba ta son almubazzaranci. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yanzu cikin Zee, Kadisa da Lubna ya shiga wata na 9, haihuwa ko yau ko gobe. Safuwa kuwa har yau ba labari, hakan kuma ba ƙaramin damun Suwaid yake ba, don ta ma fi shi dauriya a kai. Har asibiti suka je aka duba su gaba ɗaya aka ga suna da lafiya, lokaci ne kawai da bai yi ba. Nasiha sosai Granny ta yi musu a kan su ƙara haƙuri, ita ma haka ta yi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, mu kwana lafiya.